To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga zarata suna nan suna ci gaba da fareti a wannan kamfin mai albarka da muka shiga na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, mai headquarter a garin Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir hafizahullah. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake su, Allah ya musu jagoranci. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan kamfanin yana gudana ne ƙarƙashin shugaban agaji na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Malam Ahmad Yusuf Bagiri. Kamar da kuke gani, ga kwamandoji a gaba, ga kuma sauran zarata wa'inda wa'innan kwamandoji su suka jagoranci wannan zarata bayan an gama tantance wa'inda za su gudanar da fareti domin rufe wannan kamfin gobe insha Allahu. Kamar yadda muke gani, ga kwamanda zai ba su umarni domin su ɗauki wani aiki. Allahu Akbar. Maza a tsaye aka san ku. Alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga mu tare da shugabanninmu na jiha da kuma na ƙananan hukumomi, wanda su ma suna zaune suna ganin yadda waɗannan 'yan agaji suke gudanar da wannan. Mu saurari jawabi daga bakin ɗaya daga cikin jagororinmu na wannan ƙaramar hukuma mai albarka, kuma shine shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Imam Rabiu Hassan. Akramakallah, wani fata kake da shi ga wayannan 'yan agaji da suka fito suke gudanar da aiki?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode ma Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya ba mu dama muka halarci wannan wurin kamfin na 'yan agajinmu a matakinmu na ƙaramar hukuma. Kuma ina yi musu fata ta alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara musu albarka. A waɗanda suke baya-baya da aikin, ina jawo hankalinsu, wannan aiki ne wanda ake so duk wanda ya shiga ciki fata a mutu ana wannan aiki. Muna musu addu'a kuma Allah ya taimake su. Wannan kamfin da za a buɗe na jiha gaba ɗaya, muna addu'a Allah ya ba mu wannan ƙaramar hukuma tamu nasara, ta zo na ɗaya, sa'an nan a tafi ƙasa ta sake ɗaukan na ɗaya. Muna musu wannan addu'a da wannan fata, Allah kuma ya tsarkake zukatanmu, ya sa muna wa'annan ayyuka saboda Allah. Allah kuma ya yarda da wa'annan ayyuka, ya zamanto sanadinsa mu samu tsira gobe alƙiyama. Allah ƙara mana albarka gaba ɗaya.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Arewa kenan. Kamar yadda na faɗa muku cewa cikin ƙarfe domin ƙarfafa gwiwa da sauransu, ga mu kuma muna tare da shugabanninmu na jiha wanda su ma sun fito domin su kalli wannan aiki yadda ya gudana. Gashi kuma muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu, kuma shi ma ɗan agaji ne, State Exco na jiha, Malam Aminu Shaibu. Akramakallah, mai fata kake kuma mataimakin coordinator na gasan karatun Alkur'ani mai girma na jihar Adamawa. Akramakallah, wani fata kake da shi ga wannan aiki da ake gudanarwa?
Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Muna ƙara jaddada farin cikin mu da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan aikin alheri da waɗannan zaratan matasanmu suke gabatarwa domin wato motsa jini, saboda ayyukan agaji ayyuka ne waɗanda suke ba sa son wato macaccen jini.
Dole a tashi a warwatsar da jini a ainihin training domin fuskantar dukkan ayyuka wanda idan aka fuskance shi za a iya gudanarwa ba tare da an samu lalaci ko ragwantaka a ciki ba, saboda an riga an koyar, an karantar, an iya kuma an tsare da ikon Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yabanya Allah ya fishe ki fari. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara nasara da taimako da gudunmawa. Yadda aka buɗe wannan kamfin lafiya, Allah ya sa a kammala lafiya tare da gagarumar nasara. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan kuma za mu ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin agaji na wannan jiha mai albarka, Alhaji Ibrahim Jalo, shi ma ya halarci wannan kamfin mai albarka da ake gudanarwa a wannan ƙaramar hukuma ta Yola ta Arewa. Akramakallah, muna yi maka barka da zuwa wannan kamfin da ake gudanarwa. Sannan kuma wani fata kake da shi ga wannan kamfin da ake gabatarwa wannan ƙaramar hukuma mai albarka?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ba mu ikon haɗuwa wannan matsaya ta rana ta buɗe wannan kamfin na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, wanda kamfin ɗinmu ne, mu ma da mu ya kamata a ce an yi, kuma an yi abin da ya kamata. Kuma yanzu zaman da muke, gwargwadon zaman da muka yi, mun ga abubuwan da aka fara daga safe zuwa yanzu, an samu maslaha kuma an karantu. Muna fatar wannan addu'a da shugaban ƙaramar hukuma ya yi na gudanarwa, ya ce Allah ya sa wannan ƙaramar hukuma tamu ta Yola ta Arewa ta zama na ɗaya a mataki na jiha, sannan kuma a mataki na ƙasa ma jihar Adamawa ta zama na ɗaya. Muna fatan Allah ya ƙara mana taimako da kariya da gudunmawa. Kyakkyawar manufa ita ce cin nasarar aiki. An daɗe ana tsarawa, kuma lokacin ya zo ga an ci nasara. Muna fatan Allah ya ƙara mana taimako da kariya, Allah ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, daga ƙarshe za mu ji ta bakin sakataren majalisar malamai na jihar Adamawa, Imam Salihu Dauda Harun, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi tare da kuma fata na alkhairi ga wannan kamfin mai albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya mana wannan ni'ima ta musulunci da imani da kuma kasancewa a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, wanda kuma yanzu take ƙarƙashin jagorancin khalifansa na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda muke addu'a Allah ya ƙara wa malam taimako da nasara. Shi ko marigayi muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Wannan na daga cikin hasken aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe shi da gabatarwa a rayuwarsa na yi wa addinin Musulunci hidima da kuma kira zuwa ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kafa majalisar malamai, aka kafa majalisar gudanarwa, aka kafa majalisar agaji. To ga ɗaya daga cikin aikin wannan majalisa masu albarka da Allah ya albarkace mu, shine rundunar agaji. Idan muka duba, ga matasa, ga manya, ga yara, zaratan 'yan agaji ne, wanda dukkansu ba mai shaye-shaye, ba wanda yake garaban yawo a kan hanya, dukkansu daga ɗalibai masu karatu, sai masu sana'a, sai kuma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe su da riƙe muƙamai manya-manya. To ga shi nan duka Allah ya haɗa su a wannan majalisa ta agaji kuma wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Saboda haka wannan ƙaramar hukuma ta Yola ta Arewa da ta shirya gabatar da wannan motsa jiki a mataki na ƙaramar hukuma, alal haƙiƙa muna ganin nasarori masu ɗimbin yawa da ci gaba da kuma ƙaruwan 'yan agaji, wanda alal haƙiƙa abin da ya faranta mini rai, akwai wani reshe sabo da aka buɗe wanda bai daɗe ba aka ɗebi 'yan agaji. Zuwansu nan, buga ƙafa da ake yi, kowa yana buga yadda ya ga dama ne, amma cikin ikon Allah kwana ɗaya da zuwa yau ɗin nan Allah ya nufe su da iya wannan fareti. In ka gani sai ka zata sun yi shekara da shekaru suna yi. To alhamdulillahi, wannan cin nasara ne. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma jagororin rundunar agaji ta wannan ƙaramar hukuma. Allah ya ƙara musu taimako da nasara.
Allah ya ƙara bunƙasa wannan majalisa ta agaji, wanda muna kyautata zaton sakamakon wannan agaji za a samu yawaitan 'yan agaji da za su shiga, waɗanda da ba sa ciki za su shiga wato aikin agaji. Muna fata Allah ya sanya musu albarka, yanda aka fara cikin nasara da lafiya, Allah ya sa a kammala wannan aiki cikin nasara da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kamar da kuke gani, wannan aiki kenan na majalisar agaji wacce take ƙarƙashin jagorancin Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, General Director na ƙasa. Sannan kuma wannan jiha mai albarka take ƙarƙashin jagorancin daraktan mu na agaji na jihar Adamawa, Alhaji Umaru Yaro, kuma shugaban kwamitin daraktoci na Najeriya baki ɗaya. A wannan ƙaramar hukuma kuma take ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Yusuf Bagire. Wannan shine tarbiyya da suke bamu. Kamar da kuke gani, malumanmu suna ta fatan alkhairi da Allah san barka ga wannan majalisa ta agaji. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya bamu nasara. To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani cikin jawabin sakataren majalisar malamai na jihar Adamawa, akwai wani jawabi da na farin ciki da nuna farin ciki da wani reshi da aka buɗe sabo, da wanda yake jawabi yake ce ƙaramin reshi ne wanda ba a daɗe da buɗe ta ba, amma 'yan agajin wannan reshe sun fito sun taka rawan gani ƙwarai da gaske a wannan kamfin da aka buɗe shi jiya, kuma ake ci gaba da aiki har zuwa yau. Mun je PE da su, an dawo an buga fareti ɗazun, sannan kuma yanzu ma an zo an bugi fareti, al'umma suna ta alasan barka. Akramakallah, ga mu muna tare da jagoran wannan reshe, Malam Usman. Akramakallah, wannan reshe mai albarka da take yin fice a wannan kamfi da tana fice ana ta son ana alasan barka, wani irin sirri ne yake gudana a wannan reshen, ganin cewa ba daɗe da buɗewa ba gashi kuma 'yan agaji sun ɗau ƙafa akan wannan ayyuka?
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa azwajihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan reshe abu ne wadda duk dama da ake cewa in za a yi, a yi don Allah. Duk abin da aka yi don Allah shi yake ɗorewa. Sannan kuma ba wani sirri, sirrin kawai shine wadda in za ka yi abunka ka yi fi sabilillahi, kar ka damu da baka da yawa, kar ka damu da kuma ba mu da kuɗi. Ka yi iya abin da Allah ya iya maka, idan ka yi wa Allah nasa sai ya maka naka. Wannan kawai shine sirrin. Kuma babu wani matsala, alhamdulillahi, reshe ne wadda a cikin Yola gaba ɗaya babu wani reshe kamar namu. Domin Izala gaba ɗaya babu da inda take tutiya sai Yola. Don haka kuma mun samu iyayen yaran tsayayyu, mun kuma ba su horo daidai gwargwado abin da Allah ya iya mana muka musu. Sannan kuma yaran alhamdulillah yara ne masu ɗa'a da biyayya, Wadda ba ma samun matsala da su a wajen bin umarnin Allah. Wannan shine kawai bayanin da zan iya yi.
To alhamdulillahi, akramakallah, wani irin nasarori kuke samu a wannan reshe taku na tashan Sani?
Nasarori da muke samu, babban nasara guda ɗaya, mun samu masallaci wadda muna sa ran insha Allahu masallaci ne wadda za a mai da shi na Juma'a. Domin duk Yola babu wani masallaci wadda yake ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wanda yake da headquarter a Jos in ba wannan masallacin ba. Kuma bugu da ƙari, duk Yola babu wani masallaci dai da sunan sunna wanda sunna take ansa sunanta sunna in ba wannan ba. Wannan shine babban nasara na farko da muka samu. Sannan kuma ba a taɓa yin wani ɗan agaji a cikin birnin Yola South wadda zai tashi ya taka rawa duniya ta gani in ba a yanzu ba. Wannan ma nasara ne. Kuma bugu da ƙari, alhamdulillah, a cikin tafiyar mun samu makarantu daban-daban daga ɗaya zuwa uku, wadda daga Malja'us Sunna insha Allah muke so mu assasa, sannan kuma sauran makarantu ga masallatai ƙananu banda wannan na Juma'a da muke da shi. Kaga wannan duka nasara ce daga Allah. Sannan kuma muna da a cikin 'yan agajin akwai kwamandoji wanda suka ba da rayuwarsu don tallafawa aikin addini, kamar Muhammad Rabi'u da kuma irin Shamsuddin Ibrahim da sauransu. Doctor wanda yana aiki na FMC ya ba mu, yana ba da goyon baya fiye da yadda ake tunani. Da fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya zame mana jagora a cikin al'amuranmu.
Amin ya rabbi. To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, wannan reshe mai albarka dai ana kiranta da suna reshe na Tashan Sani, wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, wato Yola South. Muna fata Allah ya ƙarfafe su, Allah ya agaje su, Allah ya taimaka. Yabanya Allah ya fishe ki fari. To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Allah ya albarkaci wannan kamfin mai albarka, kasancewa wannan ƙaramar hukuma babban ƙaramar hukuma ne. Ƙaramar hukuma ce na daraktan agaji na jihar Adamawa, sannan kuma ƙaramar hukuma ne na shugabanninmu, kama daga kan shugaban majalisar malamai na jiha, ga kuma daraktan agaji, sakataren majalisar malamai, mataimakin darakta, duka suna wannan ƙaramar hukuma. Kuma shugaban kwamitin daraktoci na Najeriya baki ɗaya, Alhaji Umar Yaro. Akramakallah, gashi ka fito kana ganin ayyukan da waɗannan yara suke gabatarwa. Wani fata kake da shi ga wannan ƙaramar hukuma mai albarka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum ya 'yan uwa musulmi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya kaddari haɗuwa mu akan wannan aiki. Gaskiya fi sabilillah, yara na Yola ta Arewa sun yi abun a zo a gani. Yadda na ga training ɗin nan nasu, to ba ma shakkan kowace guard da za a haɗa mu da su domin taka ƙasa, don mu nuna cewa lalle mu mazaje ne, ba mataye ba, kuma ba raugaye ba ne. Saboda haka fatan da nake musu, Allah saka musu da alheri, kuma yabanya Allah ya fishe ki fari. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Allah ya sa masu taimakon addini musulunci ne.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mai girma daraktan agaji na jihar Adamawa kenan, Alhaji Umaru Yaro, kuma shine shugaban kwamitin daraktoci na jihohin Najeriya baki ɗaya. Muna godiya, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara.
To gashi nan kamar da kuke gani masu kallon mu, wayannan 'yan drama parade kenan wanda suka taho daga reshen Jambutu Detachment. Ga su nan suna gabatar da aiki. Allahu Akbar. Wannan kuma wata salon gaisuwa ne da za su gabatar. Ga su kuma suna gaban mai girma Deputy Director na agaji na jihar Adamawa, Alhaji Ibrahim Jalo. Za su gabatar da wannan gaisuwa kamar da kuke gani. Allahu Akbar. Wannan gaisuwa ce ta musamman ga mai girma Deputy Director na agaji na wannan jiha mai albarka. Allahu Akbar. Masu kallon mu, alhamdulillah, daga ƙarshe za mu ga shi muna tare da mai girma kwamandan agaji na wannan ƙaramar hukuma mai albarka. Bayan yau da safe mun fita gudu mun dawo, sannan kuma an taka fareti, gashi kuma yanzu ake ƙarƙarin tantance waɗanda za su fito domin buga fareti a gobe insha Allah, wanda za su shiga guard. Ranka ya daɗe, ya kake ganin tantancewan ya kasance?
Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai, kamar yadda muka sani, Allah ya taimake mu cikin ikon Allah, ba wayo ba dabara, muka buɗe wannan kamfi jiya da yammaci, kuma har izuwa yanzu ana gabatarwa. To alhamdulillahi, kamar yadda dai kowa ya sani, muna da rassa guda biyar wanda kowacce ta nuna bajintanta yau da safe, mun kuma ƙara yin screening yau da yamma, wanda muna fatan Ubangijin Allah ya sa alƙalancin da aka ba mu gabatar da shi yadda ya kamata da kuma yadda ya dace. Ubangijin Allah ya cire mana son juna da ƙiƙi juna a zuciyarmu baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon yin adalci tsakanin waɗannan rassa guda biyar, wanda muna fatan kowa ya nasara baki ɗaya. To kuma an ce wa ma nasaru illa min indillahi al-azizil hakim, ita nasara dama na Ubangiji ne. To wanda ya samu sai ya karɓe ta hannu bibbiyu, wanda kuma ya rasa, to dama Allah ne mai badawa kuma mai hanawa. Saboda shekaru suna nan masu zuwa da dama, za a ci gaba da gabatar da kamfi insha Allah bai ƙare ba. To wannan dai insha Allah zuwa gobe da yamma war haka za mu gabatar da ainihin sakamako, wanda ya ci na ɗaya da wanda ya ci na biyu ɓangaren fareti, wa ma'ana ceremonial parade kenan, da demonstrative parade wanda ake kira da drama parade, da kuma karate kamar yadda ake gani muka gabatar. Insha Allah za mu ƙoƙari zuwa gobe kafin war haka mun miƙa takardar da ya kamata mu miƙa domin wanda suka yi fice, da fatan kuma Ubangijin Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin ya rabbi. To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabi na mai girma kwamandan agaji na wannan ƙaramar hukuma, kuma shine ya gabatar da shine jawabi na ƙarshe cikin tattaunawar da muka yi a wannan yammaci. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. A madadin wannan kwamiti mai albarka na JIBWIS Social Media na wannan jiha tamu ta Adamawa, muna roƙon Allah, Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara akan wannan kamfin da ake gabatarwa. A madadin ni wanda na gabatar da wannan tattaunawa, Abubakar Mustapha Adamu, sai kuma wanda ya sada ni da ku, Malam Abubakar Salihu Muhammad, kuma shine organizing secretary namu na jiha baki ɗaya a wannan kwamiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.